اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da masu girma shugabannin wannan makaranta da jagororin ƙungiyar mu ta Itiqani, ina gaisuwa da fatan alkhairi. Allah Ubangiji ya sa a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, birni da ƙauye, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya ƙara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zaman lafiya. To, kamar yadda aka ce a ce wani abu cikin kalmomi biyu, hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zai zama na farko kuma na ƙarshe, wanda manzon Allah yake ce mana: "Addibu auladikum ala salasi khisalin, hubbi nabiyyikum wa ahli bait wa qira'atul qur'an." Manzon Allah yana cewa mu horar da 'ya'yanmu sansa. Ya ake horar da yara san manzon Allah? Tun daga gurin uwa, gurin uba, sannan kuma uwa uba makaranta, sannan son 'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ahli baitin nabi masu girma, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar tsarkakakku ne a cikin Alƙur'ani. Sannan kuma sai karatun Alƙur'anin kankin kansa shine mu'ujizar da babu kamarsa, ita ce mu'ujizar da ta shafa dukkanin mu'ujizozi ta sauran annabawa. Shine mu'ujizar da Allah tabaraka wa ta'ala ya bema Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wanda a cikinsa ne ya bashi labarorin gaibi wanda suka faru a baya kafin sa sallallahu alaihi wa sallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ba mu albarkacin manzon Allah. Allah ya sa yi wannan maulidi lafiya a gama lafiya. Allah tabaraka wa ta'ala ya tashe mu a ƙarƙashin tutar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.